Aya Allah ya ce a sallar asuba raka'a biyu? A wace aya Allah ya ce a sallar magriba raka'a uku? A wace aya Allah ya ce a sallar azhar da la'asar da isha raka'a huɗu? A kawo mana ayar da Allah ya faɗa haka. In ka isa kai sallar ba yadda aka ce din ba, a je hadisin, je kai magaribar kai raka'a huɗu, tunda ka ce ba ruwanka da hadisi. Shi zai nuna mana. Saboda haka aka baka da alqur'ani ba yadda zaka yi da shi. Waye kai da zaka mutu? Me zaka yi mata alqur'ani? Shi da Allah ya bi alqur'anin, to sirrin qur'ani yana tare da shi. Ya ce ba ruwanmu da wannan. A ce masa manzon Allah ya ce kada a yi kaza, ko manzon Allah ya ce a yi kaza, ya kwanta yana kashin gida kan karagarsa, ya ce mu kawai abin da muka samu cikin alkur'ani shi za mu yi, ba ruwanmu da hadisi, ba ruwanmu da wani hadisi, ko a ce manzon Allah ya ce kaza, ba ruwanmu da wannan. Ce kar mu samu ɗayan ku yayi haka. Wayannan su ake cewa da su qur'aniyun, suna nan kuma sun bayyana wannan zamanin, masu da'awar cewa su ba su da komai ba sai alkur'ani. Duk hadisan nan da ake faɗa tun daga wato sahihin al-Imam al-Bukhari zuwa sittu sahih ɗin nan baki ɗayan su wanda aka yi ijma'i kan ingancin da aiki da su, sun ce duk ƙarya ne, duk ba su da su ba. Alkur'ani kawai shine masdari na tashri'i. To gashi manzo Allah yana ba da labarin su, dama ya san da zuwan su. To abin da muke cewa da su, sai su fara in suna da ikon da za su je su kankare ma ata kuma rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, tsaya a nan kawai. Wannan ayar sun yi da alkur'ani ce wadda Allah yake gaya mana cewa duk abin da manzon Allah ya baku ku karɓa, abin da ya hane ku abin da ce kar ku kaza ku tsaya. To sun yi da alkur'ani ce. To idan har sun yi da alkur'ani ce, to suka ce ba su yadda da hadisai ba, sai dai su sake wani alkur'ani kuma. Shi ma alkur'anin ba su yadda da shi ba, sai dai su sake wani kuwa. Duk wato abubuwan awamirun da Allah ya ba mu na musulunci, galiban su mafi yawancin su tun daga sallah, azumi, hajji, zakka, tauhidi, duk Allah umarni ke ba mu mu yi su alqur'ani. Amma in ka zo kana neman kaifiyar yadda ake bayar da su dalla dalla irin yadda Allah yake so din, ba za ka same su ba sai a cikin hadisai. Duk inda Allah yake cewa da mu mu yi sallah, mu tsaye da sallah da haƙoƙinta, mu ba da zakka, a ina Ubangiji subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa ita kanta sallar asuba biyu za a yi? A wace aya Allah ya ce a sallar asuba raka'a biyu? A wace aya Allah ya ce a sallar magriba raka'a uku? A wace aya Allah ya ce a sallar azhar da la'asar da isha raka'a huɗu? A kawo mana ayar da Allah ya faɗa haka. Ko kawai abin da muka ɗauka a nan wanda shi zai nuna mana kuma in ka isa kai sallar ba yadda aka ce din ba, ka je kai magarba, a je hadisin, je kai magarbar kai raka'a huɗu, ko kuma ka je kai asuba kai raka'a huɗu, ko kuma ka zo kai isha raka'a biyu, tunda ka ce ba ruwanka da hadisi. Hadisin shine da Allah ya ce da mu mai sallar, shi ya zo da riwayar sallu kama ra'aytumuni usalli. Da Allah ya ce ku yi sallah, to sallar ni ya koya wa ita, ni ya gaya wa yadda yake so a yi masa. Saboda haka zan zo ina yi, ku zo ku koya a guri na, za ku koya. Allah da ya ce ku yi, to ni ya ce kuma koya muku yadda ake. Ko da kan kace ba za ku yi ta'alimin sa ba, to sai ka je ka nemi kuma da zai koya maka kai sallar yadda aka faɗa a Alƙur'ani. Aikin hajji ta na koyi shi a cikin Alƙur'anin. Allah ya ce maka za ka zo ka kwana 3 ko kwana 4 a Amina, za ka zo ka ɗauki niyya ta ihrami, sannan ga yadda za ka ɗaura ihramin, ga yadda za ka sa ihramin. In kuma kai ɗauki harama da hajji ko umra, ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yanke farce ba, ba za ka duk waɗannan tafasilun Alƙur'anin Allah ya faɗa. Allah ya ce domin aikin hajji ya faɗi tsayawa Arafa, amma tafasilun ne da za a aikin hajji, shugaba da ya zo hajji man kwana cewa yake da mu khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ku zo ku nakalci yadda ake aikin hajji daga gare ni, ni zan koya muku. Duk ga sunan asari wa sariqat fadu wa aydihuma da Allah yake cewa a yanke hannun barawo da barauniya. Yankan hannun nan a yana alqur'ani nuna inda za a yanka. In aka bakka da cewa faqadu aydihuma, ku yanke hannun barawo da barauniya, ga mana inda za a datsa. Haka ba da zaka zo ka cire, ko ko ina zaka yanka, ko dan yatsa zaka yanka. Shi ya zo ce ga inda za a yi, a yanke na dama, in mutum ya sake a yanke na hagu, in ya sake a yanke dungulmin tafin kafar ta dama, in ya sake a yanke ta hagu. Shi zo nuna mana. Saboda haka aka baka da alqur'ani ba yadda zaka yi da shi. Waye kai da zaka manta? Me zaka manta alqur'ani? Shi da Allah ya bi alqur'anin, to sirrin qur'ani yana tare da shi. Duk wannan abubuwa ne na ba sa kan doron mutanen shari'a. Ba daidai ba ne. Hadisai sahihai da sun kore wannan. Lokacin haila babu ba izini wata mace ta yi sallah lokacin haila. Da sallah da azumi Allah ya ɗauke mata lokacin haila. Azumi kawai in an tsarki za a rama shi, sallah kuma Allah ya ɗauke mata. Za mu zo inda za a yi wannan tafasil, wannan bayan duk suna tafi nan. Allah ya
عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karbo da sayyidina Abu Hurairata daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
افترقت اليهود على 71 أو 72 فرقة.
Yahudawa sun kakkasu hanyoyi na bata zuwa kimanin hanyoyi 72 ko kuma 71.
وتفرقت النصارى على 71 أو 72 فرقة.
Su kuma Nasara sun karkasu 72 ko 71.
وتفرقت أمتي على 73 فرقة.
Al'umma ta su kuma sun kasu akan kashe-kashe na bata har kimanin kashi 73.
زاد في رواية.
A wata riwaya kuma ya ƙara cewa
72 في
sun kasu wato kashi 72 su a cikin 73 nan, kashi 72 suna cikin wata jahannama, kashi ɗaya ne kawai yake akan doron shari'a irin wadda nake akan ta.
وواحدة في الجنة وهي الجماعة.
Ɗaya ce ɗaya tal take akan aljanna, ta ce aljama'atu, wato jama'atu ahli sunnati wal jama'ati, jama'a ne wanda take akan doron sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kitabullahi da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Sai na wato Ibnu Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, lokacin da wannan aya ta sauka, cewa ya shugaba yana gaya musu cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai akwai ƙasa ko kurerayi a gabansa a sanda yake wannan bayanin wannan aya, sai so ga wani zane guda ɗaya kamar kara a gabansa haka a cikin ƙasa, an gani ko ya sake shi dogo, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai ce wala tattabi'u subula, sai kuma ya dinga haka haka haka, misalin kamar kai wani abu kamar kara a tsaye, sannan sai kai masa haka, wata lankwasa haka a dama dama, sake wasu lankwasa, wasu lankwasa, wasu lankwasa, wasu furu'u daga dama da hagu. Sai shugaba yake cewa anna hadha sabili, hadha sirati mustaqiman, wannan ce hanya ta totar wanda an ka bi ta ba za ta tsaya da kai ko ina ba sai zuwa aljanna. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, kar ku waɗannan hanyoyin, sai nuna waɗannan rasan da yi na dama da hagu, in kuka yi za su ratsa da ku su kawar da ku gaban bin tafarkin nawa guda ɗaya wanda za ku bi shi ku samu aljanna, kar ku daka ta waɗannan hanyoyin ɓata. To wannan shine ma'anar waɗannan hanyoyi guda 73. Shi wa Abdulkadir ya yi bayani a kansu a cikin littafi nasa Sirrul Asrari, wanda ke ga tafasilin su ya neme shi ɗaya bayan ɗaya, kowace ya yi bayanin ta, ga su, ga aƙidar su, ga irin abin da suka ɗauko kansu, irin su murji'a, irin su ƙadariya, irin su jabariya, duk su ne suna cikin waɗannan hanyoyi. Yan cewa bawa majburi ne, duk abin da bawa ya yi ba shi ya yi ba. Yanzu a gurin su wato mutum da ya imani da Allah, kuma ya shan giyarsa, kuma ya zinarsa, kuma ya zaluncinsa, ba abin da Allah zai masa, saboda ai ba shi sa kansa ba, shi ma tilasta shi aka yi, ai ba shi ne da kansa ba, Allah ne da abin nan stiyarinsa, saboda haka majburi ne shi. Duk suna nan masu ƙaryata mizani da siraɗi da jahannaman da wutar da aljanna ma akwai da wanda duk masu share suna cewa duk kawai wutar nan duk da ake ji Allah ya faɗe ta don a ji tsoronsa, dan kada saba masa. Ita ma aljanna da ya faɗe ta ne kawai don ya kwadatar da mutane a bauta masa, amma ba wata aljanna ba wata wuta, duk akwai su. To ga sunan kuma mata ganin su masu kokawa da sai an yake ci martaba ta shugaba alaihi salatu wasalam, ko kuma sai an kurasta sahabban ma'aikin Allah, an ci mutuncin su, a ci zarafin su. Duk hanyoyin duk ga sunan dai suna ta fitowa ana ta gani. Ga qur'aniyun su ma babu abin da yake za a yi ihtijaji da shi, a kafa hujja da shi a musulunci sai alqur'ani kawai. Duk wani hadisi ƙarya ne, wal yazu billahi, usbulun da Allah yake faɗa. Na'am.
رواه الثلاثة أبو داود والترمذي.
Marwata uku sun rawaito shi, da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi duka sun rawaito shi, sun rawaito waɗannan hadisai guda uku.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Har yau dai an karɓo daga gare shi, shi kuma ya ce ya samo daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما.
Na ban muku al'amura guda biyu waɗanda in dai kun riƙe su har abada ba za ku bata ba, in dai kun kankame su ba za ku zame ba.
كتاب الله وسنة رسول الله.
Na farkon su kitabun lahi, alqur'ani, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisansa kenan sallallahu alaihi wasallam.
رواه الإمام مالك.
Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, shi ya rawaito wannan hadisin.
عن زيد بن أرقم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga gare shi, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Lallai an karɓo ya ka samo daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa:
إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي.
Lallai ni zan ban muku wani abin da in dai kun kankame da shi, to bayan wafati na ba za ku bata ba.
أحدهما أعظم من الآخر.
Na farkon su shine mafi girma daga na biyun.
كتاب الله.
Mafi girman shine kitabun lahi, alqur'ani kenan.
حبل ممدود من السماء إلى الأرض.
Ce wata igiya ce wadda Allah ya miƙa ta, ya sake ta tun daga sama zuwa ƙasa, duk wanda ya kankame da ita.